Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakumullahu gwani, barka da warhaka, da fatan gina lafiya, ya ibada. To ya ijtihadi kuma, to ina ma fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, yanzu na samu wajen tsayuwa, na ce to bari in amsa ma tambayar ka. To tambayar ka shine, akramakumullahu, kana tambaya akan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lule wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula kenan. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. To tare da cewa inda jawabinka yake yana kan kawai wa qarna fi buyutikunna ne wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lule, wannan shine inda na fahimci tambayarka. Akan akwai fahimta iri daban-daban da jama'a suka yi wa aya. To daga cikin al'umma lallai kamar yadda ka tambaye ni, akwai da dama wanda suke fahimta cewa ita wannan ayar kawai tana nuni ne ga kwata-kwata bai halatta mace ta fita ta je ko ina ko ta je makaranta ba ko abin da ya kamace haka ba. Shi yasa wani zaka tadda wato baya iya barin matarsa ta je makaranta ko baya iya barinta ta je uzuri ko abin da ya kamaci wannan, sannan shi kuma ba zai koyar da ita ba da abin da ya kamaci haka. To wallahu ta'ala alam, ni a fahimtar da nawa ayar wato tana da hukunce-hukunce a cikinta kamar haka. Abu na farko, Allah ya ce wa karna, ko mata ku zauna fi buyuti kunna a cikin ɗakunanku ko a ce gidajenku, wala tabarajina, kada ku dinga fita. Amma sai Allah ya yi kaidi ya ce tabarujal jahiliyyatil luli, irin fitan nan ta jahilan farko, jahiliya da farko. To tun da ya zama haka, to lalle akwai kenan fitar da za ta zama fita ce amma kuma ba ta jahiliya ta farko ba. Idan an samu dalili wanda wato waƙi ya nuna cewa wajibi a fita, ko kuma a'a shari'a ta nuna cewa ya cancanta a yi wannan fitar. Misali, mutum ne yake da mace, sai ya zama yana da mace amma kuma ba zai iya kula da haƙoƙinta na karantarwa ba misali, saboda ƙarancin lokaci ko saboda ƙarancin ilimi. To abin da ya fi cancanta gare shi shine wato sai ya fita ya je, in saboda ƙarancin ilimi ne sai ya je ya nemo ilimin, abin da ya ɗan samo sai ya zo ya sanar da ita, sai ya je ya samo sai ya zo ya sanar da ita. To wani kuma zaka tadda babu wannan ma damar a tattare da shi. To wannan kaga wajibi ne sai ya nemo mata wani makusacinta ko kuma wanda bai balaga ba ko mace yar uwarta sai ta koyar da ita. To muddin in an samu wannan, to kaga an sauke wannan haƙƙin kenan idan ya shafi ɓangaren karantarwa kenan. To idan kuma wannan ba zai yiwu ba, to sai ya tura ta inda ya aminta a je a karantar da ita abin da yake na addini wanda yake na wajibi, ba wani ilimi wanda ya alaka da wasa ba. To wannan kenan. To amma akwai ma inda ya zama ba ma ilimin fardul aini ba ne, amma kuma ya halatta a ba wa mace dama ta je ta koyo wannan ilimin. A fahimta ta yanzu, kamar misali a ce ilimin da ya shafi likitanci, wannan ni a fahimtar da nake kai mace za ta iya fita ta je ta koyo shi. Kaga dai ba ilimi ba ne na tsarki ko alwala ko sallah. To amma kuma a fahimtar da nake kai baya daga cikin tabarrujar jahiliyyati dole, saboda wani abu ne wanda yake da alaka da maslaha ta su mata din kuma a layin addini. Amma idan a ce za ta je ne ta nemo kaddara ilimin nahawu ko ilimin mantiki ko ilimin sarfu ko wani ilimin mathematics ko abin da ya kamaci wannan, to kaga wannan wani abu ne wanda bai da alaka da mace a mazaunin wajibi, to za a iya wato daƙile ta saboda wannan. Yawwa, to haka zalika ko wajen karantarwa din misali, a duk lokacin da mutum ya zama wato ya yadda zai je ya koyo sannan ya zo ya koyar da ita, ko kuma zai nemo wani ya zo ya koyar da ita, to wannan gaba ɗaya bai zama tabarrujar jahiliyyar dole ba. Akwai inda zai zama ma fita a nemo abin da za a ci ne, inda ya zama ba ta da wanda zai nemo mata, ko kuma kai ba za ka je ka siyo mata ba, kai matafiyi ne ka bar mata kuɗin.
Amma kuma babu wanda zai je, to za ta iya zuwa ta tsaya a gaban shago, muddin za ta kare ƙa'idodi na shari'a. To ya ta je ta siya, kuma bai zama tabarrujar jahiliyyatul ula ba da abin da ya kamaci wannan dai. Wannan shine fahimta ta a taƙaice na baka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.